Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman wanda za mu gabatar a cikin shirye-shiryen bikin naɗin sarautar sabon magajin rafin Haɗeja wanda yake jiran naɗi nan lokaci ƙanƙani. Muna karɓar baƙuncin a masani na al'ada da tarihi, Dr. Nasir Wada Khalil. Mai girma dakta, mu ne maka maraba.
Yawwa, barka ka dai.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
To gashi an shiga ko za a shiga cikin bikin naɗin sarautar mai girma magajin rafin Haɗeja, Alhaji Muhammad Baban Dede. Ko me dakta zai ce akan ita karan kanta wannan sarauta ta magajin rafi?
To alhamdulillah. Ita sarautar magajin rafi sarauta ce babba. Daga inda ta fito zuwa inda ake amfani da ita. Idan ka lura da rayuwar, sai inda aka samu kwari ko rafi ake ɗora ta. Kano ba ta karɓi sunanta ba sai da aka je kwari aka samu rafin Jakara. Sannan aka dasa kasuwa, aka dasa abu, aka tafi. Gari ya ɗore.
Ya zama gari.
Yawwa, za ka gansu, akwai su da yawa a Gombe, akwai a gurare daban-daban da lokaci ba zai ishe mu faɗa ba. To duk inda ka ji an ce magajin rafi, to wannan kalma ta rafi da aka haɗa shi da ita a wannan lokacin da aka ƙirƙiri wannan sarautar ita ce rayuwa. Saboda haka manyan sarautu ne. Amma ita wannan sarautar, kamar yadda ka sani, ta faru ne, ta samo asalinta ne daga Gobir. Bahaushiyar sarauta ce. Ita kanta wato kalmar magajin ai sarki take nufi. Sarki take nufi. In aka ce magaji, ana nufin sarki.
Wato ba mai gado ba ne.
A'a. Ai a yaren gidan sarki da yaren waje akwai bambanci. Akwai magaji mai gado. Amma kalmar magaji a sarauta tana nufin sarki, amma wanda yake akwai babban sarki a samansa. Magajin gari, magajin rafi, magajin malam.
Haka.
Sarkin malamai kenan. Amma yana ƙarƙashin sarki mai wuƙar yanka. Magajin rafi, duk harkar ruwa, rafuka na abin nan, shine sarkin su.
Shi yake kula da su.
Amma yana ƙarƙashin wani sarkin.
Ita ce magajin rafi.
Magajin rafi.
Wannan ya nuna mana tsohuwar sarauta ce tunda an yi zancen Gobir.
A ƙwarai kuwa. Ai daga ita har magajin gari duk daga Gobir ne. Da Sardauna, da Janjuna, da Barazaki, Duk waɗannan sarautu ne na Gobir.
Duk Gobirawan sarautu ne.
Kuma ka duba yadda Sardauna ta yi abin nan, ta yi ƙaraji saboda Ahmadu Raba. To abin da nake faɗa ma a nan shine, wato a amfaninta babba ce, a matsayinta babba ce. Kuma shi Alhaji Muhammadu Baban Dede,
Wanda za a yi wa sarautar.
Yawwa, mijin sarautar ba. Alhaji Muhammad shi ne na huɗu a Haɗeja da ya riƙe wannan sarauta. Kakan kakansa shi ya fara riƙe ta, Ahmadu Mai Shahada. Wanda a zamanin Turawa da suka shigo ya yi shahada. Kuma ka san wani arashi, Ahmadu Mai Shahada a Haɗeja, Ahmadu Mai Shahada a Kano.
Eh, haka. Dan Maji Karofi.
Eh. Dama lokacin da Turawa suka zo, ai rabuwa aka yi uku. Wasu suka ce a tafi a hijira, kamar a Kano irin su Alu kenan. Wasu suka ce a'a, ai sulhu.
A karɓa abin da suka zo da su. Ita rayuwa wannan ai yaudara, yaƙi ɗan zamba ne. Wasu suka ce a je a yi yaƙi, in mun ci nasara mun ci, in an kashe mu mun yi shahada. Ta mai waƙar ta tsine ta ce mu karsu musallada, su kar mu musallada, mu je aljanna ba gami da hisabi ba.
Haka.
To kakan kakansa shi ne, shi ya fara riƙe sarautar
To
Magajin Rafi. Kuma ya zo ya yi madaki. To za ka ji ka tari na biyu.
To.
Sarautar Magajin Rafi, ko a Kano in aka ce madaki, ai damisa da 'ya'yanta ko shine madaki, sarkin shanu, Ɗan kade da kuma Magajin Rafi.
Ɗan kade. shi Magajin Rafi.
To haka su ma a Haɗeja a wannan ɓangaren take. So da duk dama dangin nasu a wannan unguwar ta Madakai aka haife su.
Na'am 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 Na'am.
Madakai.
Wato an kuma yin wani arashi.
Yawwa, sannan kuma ta zo ta yi madaki. Mutum na biyu da ya riƙe sarautar ɗan sarki ne.
Wato shi ma mahaifin nasa sunansa Muhammadu.
Ƙwarai kuwa.
Wato Muhammadu ya gaji Muhammadu da sarautar magaji.
Ai su Muhammadawa ne da. Daga Ahmadu sai Muhammadu. Haka duk suke tafiya. Shi yasa ko a rubutun sunayen aka caccanja, wannan yasa ya rubuta shi da bokon zamani, wancan Muhammadu Babande da Sarkiki ya rubuta shi da boko irin na wancan lokacin. Saboda dama su Muhammadai ne.
Muhammadai ne.
Eh, sai ya gaje shi a suna, ya gaje shi a sarauta. Sun yi madaki, sun yi Magajin Rafi.
Magajin Rafi. Hawa hawa.
Hawa hawa. To a 1983 ma dai daga gidansu wuzurci ta fita. Su suka fara wuzurci a Haɗeja, sarautar waziri.
Wato sun samu waziri, sun samu Madaki, kuma gashi suna Magajin Rafi.
Madaki. Suna Magajin Rafi.
Na'am. Duka a masarautar Haɗeja.
Duk a masarautar Haɗeja.
To yanzu ita sarautar Magajin Rafi a Haɗeja, menene matsayinta? Saboda sarautu nakan ji akwai matsakaita, akwai manya, akwai ƙanana.
Ai babba ce, babba ce, Babba ce. Domin yana cikin 'yan majalisar sarki.
Na'am, a lalle babba ne.
Shi dama ai ana akwai wata karin magana da ake cewa ba zuwa fada da wuri ansa kiran sarki.
Na'am.
Sai ka zo da wurin baka ansa kiran sarki ba, ba wani abu. Amma su ba wai daga inda aka yi masa sarautar ya zama council member na Haɗeja. Kuma ka sani duk Jigawa, masarautun da suke Jigawa dukkaninsu bayan Haɗeja suke bi. Shine shugaban majalisar sarakuna.
Na'am. Shi sarkin Haɗeja.
Sarkin Haɗeja ba.
Haka.
Alhaji Dr. Adamu Abubakar Mashi, CON. Wato za ka ga yana daga cikin sarakuna masu karisma.
Me kenan?
Wato masu kwarjini. Allah ya ba shi kwarjini. Sannan abin da ake nema a jikin sarki akwai shi a tare da shi.
Kamar me kenan?
Yawwa. Kaga mai arziki.
Na'am.
Mai faɗana ne.
Biyu.
Mai kwarjini ne.
Uku.
Sannan da linzami a hannunsa.
To mun dai fahimci arziki, amma ga wata kalma faɗana. Mai kallo da sauraro.
Ma'ana kaifin tunani.
Na'am. Akwai hangen nesa.
To a inda ba kaifin tunanin ba zai ɗauko waɗannan mutanen a kusa da shi ba.
Sosai.
Ai alamun Allah yana son ka da alheri ya baka wazirai amintattu. Shi wannan Magajin Rafin da aka yi, Muhammad Baban Daidai. Inda zan gaya ma sunan da ake kiransa da shi, da ka gane cewar eh, haka ne.
Na'am. Masha Allah.
Wato akwai suna da ake kiransa da shi na wanda kana jin wannan sunan yana nuna ma cewar wannan mutumin mai taimako ne. Don daga magani aka fidda sunan.
To.
Shi sunansa na haihuwa ko wanda ake gaya masa?
Laƙabin da mutanen gari suke masa.
To.
Daga magani suka fitar da sunan.
Wato mai warkarwa ko wanda ake samun sauƙi.
Sannan kuma suna yi masa wani laƙabin da shi ne ya bi shi, addu'a ta bi shi, Allah ya kamar wannan abin ya gaji gidansu. Shi ma da ruwa suke masa. Ka san ko ruwa shine rayuwa.
Kuma da ma an ce magajin rafi.
Eh, shin na gaya ma ai addu'ar mutanen gari ce. Ai yanzu ma ba san inda za ta tsaya ba.
Na'am. To madalla. Dakta, a cikin bayanan ka ɗazu mun ji kayi maganar Madakin Haɗeja, wato Alhaji Muhammadu Sarkiki. A ɗan bincike haka da na ɗanyi a baya, na samu labarin cewa murabus yayi. Ko za mu saurari ko kuma mu ji ni da masu kallon mu menene dalilin da isa yayi murabus?
Wato so kake sai na tada tuba na dole. Ni da na ce ba na son na yi maganar Isan Lere. To amma ba za ka yi maganar murabus ɗin Madakin Haɗeja Muhammadu Sarkiki ba idan ba ka yi ɗauko wannan magana ta Isan Lere ba da wata magana kafin ita. Abin da yake faruwa a Kaugama, wannan sun je, ya sunansu, a mission, 'yan mishan sun je suna yada Manufarsu.
manufarsu. Na'am.
Saboda haka sanda ya zo sai wani abu. Ka san shi yaƙi ɗan dubara. Sai ya haɗa kai da wanda shugabannin da suke ƙarƙashinsa, daga kan bulamai zuwa masu unguwanni da malamai, a kan a tsarci Turawan mishan. Shi yasa ɗazu na ce ma duk wanda yake a Haɗeja surfaffe ne, babu datsa a ciki.
To, wannan shine
Ma'ana, abin da nake nufi, tafsirin magana shine ba Haɗeje, in dai ba Haɗeje ne ka gan shi Kirista, ba ne, ba ɗan gari ba ne.
Wannan yana cikin kususiyar Haɗeja.
Yawwa, to shi yasa dama can da ya kafa wannan tsari na hana 'yan mishan rawar gaban hantsi, sai aka ƙulla mara. Ana ta neman an gane shi. So da haka ake ta, saboda duk sauran gurare ba haka ba ne. Duk garuruwa in ka je makwabtansu duk zaka ga akwai wadatar, wato samuwar Kiristawa a wannan gurin.
Sun ɗan miƙe ƙafa a wasu guraren.
Yawwa. To amma a nan abu ya faskara, sai aka gane. To sai aka yi katari aka karya akan gaba. Akwai gagararre Isan Lere da ƙasar Katagum. Ya dame su. Dama sarkin Katagun sai da ya mabaki cewar Allah ya haɗa shi da Haɗeja su yi maganinsa, kuma ya faɗa da bakin mala'iku, Allah ya amsa.
Shi Isan Lere da ya tashi bayan ya yi kisa, ya yi ɓarna a Katagun, sai ya taho Kaugama, ƙasar Madaki Muhammadu Sarki. Ya je wata riga ana kiranta Rigar Tanka, wanda daga baya ma sai tashi suka yi daga wurin gaba ɗaya. Ya kashe wani mutum ana ce masa Mai Jama'a Musa, da matarsa da baƙonsa duk ya haɗa ya kashe su. Sannan ya kaɗa shanunsa da tumakinsa duk ya tafi da su. Wannan abu da yi a ƙasar Kaugama ya tayar da hankalin Madaki Muhammadu Sarki. So da haka sai Madaki ya taso ya zo ya gaya sarkin Haɗeja Usman halin da ake ciki, abin da ya faru, abin da Isan Lere ya yi. Shiru, sarki ya yi shiru. Can ya ce, ran sarki ya daɗe, wani mataki za mu ɗauka? Sarki ya ce, gama da shi za mu koma Kaugama, zan tura. To shine aka tura sarkin dogarai da Mamusa. Da sarkin dogarai ya shiga, ya gaya masu, ya aika wa da Madaki cewar ya zo. Sannan ya nemi Isan Leris aka yi wannan fafatawar.
Suka yi ba ta kashi da shi, ya ɓata ya dawo, ya sake ɓata ya dawo. Ƙarshe da ya danƙi wata ƙasa ya watsa mata, da ya ɓata sai ɓatan ya sai maganin Baduhu.
Subhanallah. Subhanallah. Shi ma shiryayye ne da Mamusau.
To shi sarkin Dogare da Mamusau shi ya karya Isan Leru Baduhunsa, ya kuma kashe shi. So da aka mutane an san sarkin Dogare ya zo
Haka.
wannan garin, ya sunansa, Kaugama. Kuma an ga an kashe Isan Leru. Kuma dama irin su Isan Leru ba dukai ba sunan wata hula. Ba dukai ba. Ba kowane mashiri mai shiri ba ne. Ana yin wannan, su Madaki suka zo da ɗan uwansa. Sarkin Dogare ya koma, aka binne shi Isan Lera.
Shi wancan hatsabibin mutum.
Yawwa. Da ya tafi ya zama sai isu isu yan uwa.
Na gane.
Kuma dama shi Isan Leru ai ya riga ya yi ridda. So da haka yana da goyon bayan Turawan mishan a wannan lokacin. So da haka aka zo aka ana neman gawarsa. Su kuma bayan juyawa sarkin Dogare ya koma da Mamusau, sai suka cire Isan Lere daga nan gurin. An yi katari, akwai wato tinkiya da ta rasu, sai suka kawo ta gurin suka binne. Saboda haka aka zo kayya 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 kayya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Ana son a alaƙanta abin da sarkin Dogare da sarkin Haɗeja, saboda an san sarkin Dogare da Mamusau. Ba abu ana neman har sai da aka gano inda wannan kabarin yake. Da aka zo aka buɗe aka duba, sai aka ga ƙashin tinkiya ne a gurin.
Ya salam.
Saboda haka wannan ƙashin tinkiya da suka gani, sai zamana babu ƙofar da za a iya cewa su sarkin Dogare ne ko abin. Shi kansa sarkin Dogare tunani yake yi cewar tsatsuba ce ko wani laƙani ne na su Madaki Muhammadu Sarkiki shi ne ya juyar da abin, wanda ba haka ba ne. Tsabagen iya riƙe sirri suka rufe maganar, saboda wato sun san idan abin ya fito sai ta shafi mutane da yawa. Wannan ta sa hukuncin ya tsaya iyakansa.
Shi ma da
Aka tuɓe shi daga madakancin. Amma ko da aka tuɓe shi, in banda sarautar, hatta gidan sarautar bai bari ba. Sarakutarsa da amincinsa da sarki Bai gushe ba.
suna nan, ba abin da ya canza.
Kwarai kuwa. Kuma dama ka san in ka lura ko a Kano ai an yi Magili. Duk wani rubutu da zaka gani akan Magili, ai zaka ga ba a yin sa mai kyau saboda irin yadda yawa su 'yan mishan ɗin. To haka shi ma wannan.
Madaki ta shafe.
Amma kaga duk da haka Allah ya riƙe ma bayansa.
Haka.
Tunda yau ga jikansa yana nan.
Zai magajin rafi.
Yauwa, yana magajin rafi a wannan babban masarauta ta Haɗeja.
Dakta, kowace sarauta tana da wani zaunannen kirari wanda ƙila ake yi mata, wanda ya samo asali daga ita asalin sarautar, wanda yake kamba mata. Ko ita sarautar Magajin Rafi tana da wani kirari wanda ake yi mata, wanda ake kambama shi mai wannan sarauta?
Shi duk mai sarautar magaji, masarta sukan ce masu, sukan mai kirari da jirgi maya ta gwanye. Amma sarkin Rafi, abinda ake ce mar amanar mashasha, sarki ke. In ka koma tarihin su waɗannan tun daga Ahmadu Mai Shahada, haka suke, amintattun sarakunan ne.
Abin ya yi daidai kenan.
Amintattun sarakunan ne, ta inda har idan da za ka koma zancen rigimar da ta sa aka tuɓe su daga sarautar madakanci, ai amincin ne ya kawo.
Na gane.
Suka ɗauki gabaran abin da ba su suka aikata ba domin a ciyar da addini gaba, a kare martabar sarauta.
So kaga wannan kirarin da ake wa Magajin Rafi, amanar Mashasha, ta tabbata a kan. To za ka ga kirarin da ake masa na uku shine kogin duniya. To wannan Magajin Rafin tun bai mafarkin zai yi Magajin Rafin ba, amma tun bai sani ba ake masa kirari da abin da ya haura kogin a tarin ruwa. So da haka in ka kalle shi, addu'a iyaye ta kai shi. In ka kalle shi, hali na gari ya kai shi. Sannan ka kalle shi, abu na uku, bakin mutane Fatan alheri na mutane ya kai shi inda ya kai.
Mai kyau. Haka ne. To madalla. A ranka yaɗe, kowane mutum idan an faɗe shi ya kambama, ya girmama, ya buwaya, za ka ga yana da alaƙa ne da tushensa, asalinsa. To shi wannan sabon Magajin Rafi da za a naɗa, ko za mu so mu ji, da ni da masu sauraro da masu kallo, za mu so mu ji daga ina suka samo tushensu na asali.
To, da farko jikan mujaddadai ne. Tun kafin jihadi suka zo Haɗeja, Malam Muhammadu Bagararima shi ne tushe na tsatsansu.
Wato shine mu'assasin gidan nasu.
Yawwa, kuma ya zo shekaru da yawa kafin jihadi. Su ne suka jagoranci jihadin da aka yi.
Da Shehu Usman.
Na Ɗan Fodiyo. Shi Muhammadu Bagararima da shi aka yi jihadi. Shi ya jagorance su, dama ya san hanyar. Tunda daga wajen can ya ɓallo. Ya taho.
To shi ma Daga Sokoton yake.
Ƙwarai kuwa. So da haka yana daga cikin wanda suka ja su a tawagar Sambo aka je aka karɓo tuta ta jihadi. Shi yasa na ce ma jikan mujaddadai ne.
Haka.
So da haka bayan shi sai Malam Mamudu na Muhammadu Bagarari. Shi ya yi madakin Haɗeja. Kaga Muhammadu? Kaga wa biyo shi?
Eh.
Mahamudu. Sai Malam Ahmadu ɗan Bagarari, Ahmadu mai shahada.
Irin namu dai na Kano.
Yawwa. Sannan sai Muhammadu Sarki. Shi ma ya yi madakin Haɗeja.
Na gane.
Sannan sai ka zo Muhammadu Baban da Sarki, sannan Muhammadu Baban Daidai. Gaba ɗayan tafiyar Muhammadu, Hamidu, Mahamudu, Ahidu, Wahidu, haka take sunayen ma'aiki suke bi.
Sallallahu alaihi
To tarbiyyar gidansu ce haka. Ya fi kowanne yawa.
Daman ka gaya mana ɗazu cewa Muhammadawa ne.
A 'ya'yansa 45 mazan kusan duk Muhammadan suna ne da su.
Masha
'Ya'yan Muhammadu Baban da Sarki ki ba? Kusan duk Muhammadan suna ne da su. Muhammadawa ne. Shi yasa na ce ma wato su fitilar gidansu bata mutu a hannunsu ba. An yi jihadi da su kuma suna tare da sarakunan, suna nan aminan sarakunan, aminin Masha. Kirarin sarakunan da aka yi. To wannan shine a abin nan ɗinsa. Kuma taimakon da Allah ya masa shine in ka ɗau harafin Muhammadu harafi huɗu ne. Kuma sunan ne da shi, kuma shine na huɗu. An haife shi a Haɗeja, garin Malam Madori.
Shi Magajin Rafi.
Shi Magajin Rafi. Shekara ɗaya bayan rasuwar Sardauna. Ya yi karatunsa na boko, ya fara a can, ya zo har Rano ya yi karatu. Bayan ya gama, ya zo ya shiga aikin kastam. To a aikin kastam, kana jin wani Sani Audi?
Na'am, eh.
Wanda Shata yake waƙa?
Waƙa, eh, ƙwarai kuwa.
Ice Sani Audi mai ban tsoro. Ice ya ga mutane sun taho da jakuna da mangala. Eh?
Ice bai yadda ba sai an sauke. Ice sai ga abana tatai mai tan, sai ga atamfa mai tabarmi, sai ga kaza, sai ga kaza. To a inda yake, a yanda na ji aka gaya min.
Shi Magajin Rafi.
Magajin Rafi. Yanda zan ma kwatancensa ka gane shi ne ka koma ka ji waƙar Sani Audi.
Irin yadda Shata ya kambama shi.
Yanda Sani Audi Shata ya faɗa yana yi da fatake. To haka Muhammadu Baban Daidai yake, Magajin Rafi na yanzu. Ko na ce Muhammad Baban Daidai. Kamar yadda yake rubuta. Kuma ga shi nan karansa ya kai tsaiko a gurin aikin nasa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Babu firgici, babu bakin mutane, yana zaune lafiya. Sai dai mai mar fatan Allah ya fishe shi kunyar sarki.
Amin, amin.
Ka san shi sarki kullum abin da ake cewa shine Allah ya fidda mutum kunyar sarki. Sarki ba ya da tabbas.
To, ba shi da tabbas.
Ba ya da tabbas, ba wani sarki da yake da tabbas. Allah ya fishe shi kunyar sarki.
To amin.
Yawwa. Kuma Allah ya ba shi ikon gaya wa sarki gaskiya.
Amin.
A dai irin yadda ya ɗauko a wajen aikinsa, to na tabbatar da zai gaya sarki gaskiya.
Insha Allah.
Wannan shine fata na da shi da sauran dukkanin mutanen Haɗeja. Ina yi musu murna da wannan ɗan da suka samu. Dama mahaifinsa haka yake. Kuma ita zinariya in ta yi ciki, ai zinariya take
Take haifa. Sosai kuwa, sosai.
To wannan ɗan ya haifu, sai dai Allah ya kama masa.
To madalla, kun ji mu tare da babban baƙonmu, malami masanin tarihi da al'ada, a wannan shiri na musamman da muka gabatar na bikin naɗin mai girma sabon magajin rafin Haɗeja, Alhaji Muhammad Baban Dede, wanda shine magajin rafi na huɗu a tarihin masarautar Haɗeja. Muna fatan Allah ya kama masa, Allah ya riƙa masa, Allah ya bashi ikon sauƙi wannan nauyi da mai martaba sarkin Haɗeja zai ɗora masa. To Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma daga nan muna cewa Allah ya kama masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.